Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku ta cikin wani sabon shirin na Fatawoyin Rahma. Shirin da yake baku dama domin aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Kuma ana iya aiko mana da sakonnin tambayoyi ta cikin wannan shiri ne ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp akan lambar waya 07036041455, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Ta yau dai muna Ladi ne 23 ga watan Rajab na shekara ta 1442 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 7 ga watan Maris na shekara ta 2021. Kuma kamar kowane lokaci muna tare da shi malamin namu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Lemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda a kodayaushe ke samun dama domin amsa tambayoyin naku. Ni kuma suna na Anas Idris Hassan da nake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri, sai ku biyo mu. Akramakallah, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Bayan haka yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaƙar sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama da shi kansa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama da hadisansa da maganganunsa da ayyukansa da abubuwan da aka yi tabbatar, wato sunnarsa gaba ɗaya, alaƙa ce mai ƙarfi da ba a taɓa samun alaƙa irin ta a tarihi ba. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama sun rayu tare da shi ƙarƙashin kulawarsa sallallahu alaihi wa sallama da kwaɗaitarwarsa da ilmantarwarsa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama a koyaushe yake ya nuna wa sahabbansa yake mahimmancin su saurari maganganunsa da ayyukansa domin su isarwa da 'yan baya. A kullum cikin kwaɗaitar da su wannan yake. In yayi sallah ya ce ya yi sallah don su ga sallarsa su kuma koyar da waɗanda za su zo bayansu. Kamar yadda ya sallah akan mimbari ya ce ya yi haka ne domin su koyi sallah daga wajensa, su kuma waɗanda suke za su zo a bayansu su ma su koya daga wajensu. Hakanan yana cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka gani, yana nufin sahabbansa suka gani yana yi. Hakanan da ya je hajji, duk wani abu da ya yi a cikin hajjin nan daga baya yake cewa khudhu anni manasikakum, ku koyi aikin hajjin ku, ayyukan hajjin ku daga wajena. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi huɗuba a lokacin aikin hajji, har ma a cikin huɗuban nan yake cewa falyuballigh ash-shahidu minkum al-ghaib, wanda duk ya halicci wannan huɗuba tawa ko wannan hajjin nawa ko wannan bayanan nawa ya isar wa wanda baya nan, wato yake kwadaitar da su akan haka. Imam Ahmad, Abu Dawud da Ibn Hibban, Al-Hakim sun fitar da hadisi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa tasma'una minni wa yusma'u minkum wa yusma'u minna alladhina yasma'una minkum. Za ku ji hadisai daga wajena, kuma a ji daga wajenku, waɗanda suka ji daga wajenku su ma a ji daga wajensu, wanda shine wannan abin da malamai suke cewa isnadi, wato kowa ya jiyar da wanda bai ji ba abin da shi ya ji. Shine zaka ga a littafan hadisi dukkan hadisi da za a kawo to za a kawo isnadinsa daga kan malamin farko da yake zantar da almajiransa har zuwa kan sahabi har zuwa kuma ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To wannan isnadi shine abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake assasa tushensa a cikin wannan magana tashi, tasma'una minni wa yusma'u minkum wa yasma'u min alladhina yasma'una minkum. To haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ta nuna musu. Kuma Alkur'ani shine farkon wanda ya zo da abubuwan da suke ƙara zabura da sahabbai akan cewa su ɗauki rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ka cokan abin koyi ce. Lace laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, lalle kuna da abin koyi mai kyau tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fi rasulillah, tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duka rayuwarsa, duka faɗi tashinsa, shigarsa da fitarsa da zamansa da tafiyarsa da baccinsa da cin abincinsa da yaƙe-yaƙensa da sulhunsa da mu'amalarsa, kowane abu na rayuwarsa akwai abin koyi da za ku samu daga ciki. Alƙur'ani ya nuna wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam rayuwa ce Ta za a kwaikwayi yadda yake rayuwa, domin haka Allah yake so a rayuwa, saboda shi ne zai fassara Alkur'ani a aikace, kamar da na Aisha take faɗa, kana khuluquhul Qur'an. Alqur'ani shine ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Don haka Allah ya nuna masa wannan, ya nuna musu cewa kuma duk manzannin da Allah yake aikowa yana aiko su ne don a ga abubuwan da suke yi su yi da'a da su. Ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi iznillah, cewa ba aiko da wani manzo ba dan sai a masa, sai yan a masa da'a. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ka ce da su in kuna son Allah to ku bi ni, ku yi biyayya daga abin da nake koya muku, sai Allah ya so ku. Allah ce wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasul illa al-balaghul mubin. In har kuka bi shi to za ku shirya, ma'ana babu shirya sai a cikin biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa rayuwar sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zama ba ɗaya take da rayuwar kowane irin mutum da aka taɓa yi a duniya ba. Saboda haka sahabbai ba su bar wani abu ba ƙarami da babba na rayuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai sun faɗa. Saboda me? Saboda akwai shiriya da koyarwa a cikin rayuwarsa sallallahu alaihi wasallam. Akwai shiriya da koyarwa a cikin rayuwarsa tsakaninsa da Allah subhanahu wataala, alaƙarsa da Ubangiji, tsakaninsa da ainihin sahabbansa, tsakaninsa da matansa, tsakaninsa da ƴan uwansa, tsakaninsa da masoyansa, tsakaninsa da maƙiyansa. Dukkan wani abu na motsin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa za ka ga matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ayi wa ɗaya su tambaya game da wani hukunci su ta ce muna yin haka tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda abu ne ba zai yiwu ba ga ɗaiɗaikun mu su faɗi abin da yake faruwa tsakaninsa da iyalansa. To amma shi rayuwarsa daban take, saboda shari'a ce. In an ji yayi to ya nuna halaccin abin, babu kuma wani a duniya da sai haramta abin saboda shi bai masa ba. Su haka shi yasa mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda malamai suke su cikin hikimomin tara mata har tara ko har 11 ma, wanda kuma ya bar su a duniya guda tara, tara mata har tara tare da shi. Wannan hikimar shine saƙon abin da yake faruwa a gidansa ya fita ya shiga ko'ina, tsakanin mu'amalarsa da iyalansa, a fahimci cewa ga yadda ya kamata mutum ya zauna da iyalansa, saboda ga yadda mafificin halitta ya zauna da iyalansa. Saboda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun samu wannan kiraye-kiraye daga Allah subhanahu wataala cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam abun koyi ne gare su cikin dukkan lamuransu, kuma shiriyar su da rahamar su tana cikin biyayya gare shi sallallahu alaihi wasallam. In suna su samu tsira to su bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, in suka ƙi bin shi to za su samu matsala, in suka yi jayayya su koma wajensa domin shi ya yanke musu hukunci. Shi yasa dukkan wani abu nashi ya zamo abun ambato a wajensu. Duk wani abu idan aure yayi, ya ya nemi auren, ya ya samu auren, ya ya tare da matarsa, duk sai sun faɗa, domin a nan ne za a kafa wata shari'a wacce har duniya ta naɗe, kuma babu wani annabin da zai zo canza ta. To ga wanda yake marar hankali ko dan saboda tsananin ƙiyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ƙoƙarin rushe musulunci, zai ɗauki wannan a matsayin wani abu na terere. Ce ya za a faɗi rayuwar Annabi a cikin gida, ya za a ce suna kaza da matarsa, ya za a ce kaza, ya za a tambayi matar Annabi sallallahu alaihi wasallam game da sumbantar mai azumi ya sumbanci matarsa, ce ai Annabi yana sumbanta ta, ya za a faɗi haka? Ya jahilci cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam musharri ne, abin da yake yi shari'a yake karantarwa. Shari'a ayyukan abin da zaka isar da shi a aikace ya fi shiga akan abin da zaka yi shi a magance. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan isar da wannan abubuwa lil bayanil jawas. Yasa ga malamai sun ce fa'ala zalika Rasulullah sallallahu alaihi bayanil jawas, Annabi yayi haka don ya bayyana halaccin yin wannan abu. To wannan shine alakar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da hadisansa. Wannan kwadaitarwa da suka yi ta ga samu daga Allah da manzansa akan cewa su bibi abin da yake faɗa, su sanar da 'yan baya abin da suka ɗauka kenan. Kuma a rayuwarsa sallallahu alaihi wasallama ya tura sahabbansa domin isar da irin wannan sako zuwa garuruwa daban-daban. Don haka suka zamanto malamai ne masu karantarwa, suka karantar a cikin garin Madina, suka karantar a sauran garuruwa da suka zauna a cikin su. Sahabban Annabi su suka raya dukkan manyan garuruwa da aka yi aka samar da su a wancan lokaci. Su suka raya garin Makka. Garin Makka ya rayu da Abdullahi dan Abbas lokacin da ya koma can da zama. Ya zama ya kafa makaranta da take ba da tafsirin Alkur'ani da ba a taɓa samun kamar ta ba. Ya samu jigajigan almajirai waɗanda suka samo tafsiri Ingantacce daga shi Abdullahi dan Abbas, kuma daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma addu'ar da Annabi ya masa, Allah ya huwace masa wannan babi na tafsirin Alqur'ani. Samu cikin almajiransa irin su Ikrima, maulansa, bararren bawansa. Aka samu irin Sa'id ibn Jubair, ɗaya daga cikin manyan almajiransa da yake taki tun daga Kufa ya zo Makka ya zauna na wani lokaci ya yi karatu, ya koma garinsu, ya kuma dawowa. Aka samu cikin irin almajiransa irin sa Ata ibn Abi Rabah, shi ma cikin manyan malaman mutanen Makka ne da ya samu ya karatu a gaban abu abin Abdullahi dan Abbas. Aka samu irin su Mujahid ibn Jabr, shi ma mutumin Makka ne wanda ya karatu ya samu tafsiri a wajensa ba kaɗan ba. Aka samu su Tawus ibn Kaisan, mutumin Yaman da yake zuwa duk shekara zai zo hajji ba don komai ba sai dan ya samu halartar makarantar Abdullahi dan Abbas, ya zama kai ka ce ma a Makkan yake rayuwa saboda yawan abin da ya samu na ilimi daga Abdullahi dan Abbas. Suna nan da dama wanda Abdullahi dan Abbas ya kafa wannan makaranta, makarantarsa ta Makka, da manyan almajiransa da suka yada iliminsa. Hakanan za mu ga Abdullahi dan Mas'ud a Kufa, shi ma yadda ya je ya assasa ƙasar Kufa da ilimi lokacin Sayyidina Umar ya tura shi, ya tura Ammar ibn Yasir, shi ma ya je zauna a can, suka raya wannan gari da ilimi. Bayan komawar Sayyidina Ali Kufa, shi ma zamansa a cikin Kufa ya ƙara raya wannan gari, ya samu ilimi sosai. Za mu ga irin Sham, wato in ka koma ƙasar Sham ce, ƙasar Syria, Lebanon da yankin Falasɗin a yanzu, dukkansu a dace ana kiransu Sham, da ƙasar Jordan. Wanda zai zauna a Dimashq irin su Abu Darda da suka zauna a Dimashq suka ba da ilimi mai yawa. To haka haka za ka ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yaɗu ko ina a cikin ƙasashe. Akwai wanda suka zauna a Masar irin su Abdullahi ibn Amr ibn al-As, suka ba da karatu, suka assasa makarantu a can na ilimi. To haka sahabban Annabi suka fantsama ko ina a duniya, hadisansu suka yaɗu a ko ina a duniya. Abu Huraira, Allah subhanahu wataala ya masa tsawon rai bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ya zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallam shekara 4. Ya samu halartar majalisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda da yawa daga cikin sahabbai ma ba su samu zama tare da shi ba, domin shi baya da komai sai lazumtar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Baya fita kasuwanci, baya fita noma, kamar da mutanen muhajiruna suke tafiya kasuwa, mutanen ansar su tafi gonakinsu don noma. Shi yana tare da manzo sallallahu alaihi wasallam dare da rana, sai in ya shiga gidansa nan ne zai haƙura ya zauna a masallaci. Amma in ba haka ba, duk inda Annabi yake yana tare da shi. Duk hudobin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a cikin garin a cikin tsawon shekara 4 na kunna Abu Huraira aka yi su. Saboda haka ya ji abubuwa da yawa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma yana da halka, yana da darasi, majalisi darasi a cikin masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah ya masa tsawon rai, ya zama bai rasu ba, bai koma ga Allah ba sai shekara ta 58 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga bayan wafatin Annabi da shekara 48 sannan bar duniya. Saboda ya tara almajirai da yawa, kuma shi bai riƙe wasu mukamai da yawa ba wanda suka shagalar da shi. Babu shakka ya dan riƙe wani mukami lokacin Sayyidina Umar a Bahrain, to amma kuma bai jima ba. Daga nan ya zanto lokacinsa gaba ɗaya ya ba da shi kan karantarwa da ilmantarwa da sauransu. Saboda ya tara almajirai, yawan almajiran mutum wanda suke masu himma da yaɗa iliminsa, nan ne iliminsa zai yaɗu har ya zo ya fi na wani wanda aka san ya fi shi ma ilimi, ya zo ya fi nashi ya fi yaɗuwa. Saboda shi wancan da yake da ilimin, in ya zanto Allah subhanahu wata'ala bai ba shi damar yaɗa iliminsa ba, to ilimin nasa ba zai zamanto ya yaɗuwa kamar na wannan. Kuma yaɗuwar na wannan ba shi yake nuna shi wancan an fi shi ilimi ba. Kamar Sayyidina Abubakar, hadisansa kaɗan ne, da saboda mai saboda bai samu damar da waɗannan suka samu wajen karantarwa ba. Yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin rayuwarsa, lokacin rayuwar da Annabi, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da rai, duk wani abu in ya taso kai tsaye zuwa ga Annabi ake zuwa domin warware. Ba wanda yake zuwa ga wani sahabi fatawa, ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana nan gaban sa. Ba a fara koma ga sahabbai ba sai bayan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. To shi lokacin kuma aka buƙaci sahabbai. To ya zanto a lokacin wanda duk ba shi da wasu abubuwa a gabansa, to zai zanto yana da darasi. Wanda kuma yake da ayyuka, kamar Sayyidina Abubakar ya zama khalifa, Ya zama shine shugaban al'ummar musulmi gaba ɗaya a lokacin. Fitintunu suka fara ɗagowa, tashi-tashen hankula suka fara, wasu suka yi ƙoƙarin su balle, wasu ƙoƙarin su shigo da wasu abubuwa sababbi a addini, wasu suka yi ƙoƙarin su fito a matsayin su ma annabawa ne Allah ya aiko su. To saboda haka sayyidina Abubakar ya tashi ya fuskanci wannan fitintunu bayan fitinar Rumawa a ɓangaren Sham, jama'a tana ta bullo kai, ya tura rundunar Usama. To ire-iren wannan ba su ba wa sayyidina Abubakar dama ya zauna yana ta wani majalisi ba, sai dai in wani abu ya taso ya tara sahabbai shawara da su. Kullun cikin jin koke-koke yake na al'umma da kuma yadda zai warware matsaloli. Saboda haka baya da damar ya zauna ya karatu. Sannan kuma bai tsawon rai ba, bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 2 ya koma ga Allah subhanahu wataala. To haka nan wanda suka biyo bayan sa, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, dukkan su sun zo sun samu kansu a cikin wata da'ira da wasu ayyuka suka baibaye su da ba za su iya zama masallaci domin su ba da ilimi ba. Waɗannan sahabbai kuma da suna nan kuma sun samu wannan ilimi, sai suka ɗauke musu wannan ɓangare, sai ya zanto su suke karantarwa. Sai na Umar ya kasance yana tura sahabbansa, yana tura sahabbai garuruwa domin su yada ilimi. Ya tura mutane har cikin Afirka, ya turo, aka ce Afirka wajen ƙasar wajen yankin Tunisia din ya turo irin su Uqba ibn Nafi wanda suka zo wannan guri suka yada ilimi. Saboda haka a wancan lokaci su waɗannan sahabban da suke da wannan damar, ko saboda ƙarancin shekaru da suke da shi, ko saboda yawan yalwan lokaci, sai suka tara hadisai da suka yada hadisai da waɗancan manya ba su yada shi ba. Inda abin son kai ne, yau da a ce hadisan nan kawai zama ake kawai a kera su a zuba su kawai ba tare da an ji su daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to da yadda al'umma take son sayyidina Abubakar ta gabatar da shi akan dukkan sahabbai, to sai a zauna a kera masa hadisansa su na kowa yawa, a ce tunda an ce shine shugaba ya kamata mu tara masa hadisai da yawa. To amma tunda abin ba son zuciya ba ne, bai ruwaito ba, shi kenan ba za a gani ba. Sai su ce yaya na Fatima yar manzon Allah ba ta da hadisai da yawa. To yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na farko dai matan aure ce, sannan a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda muka faɗa, duk wani abu in ya taso ga Annabi ake zuwa kai tsaye ko gidansa aje aje, in baya nan matansa su ba da ansa cewa to ga abin da muke yi ya yadda a yi. Saboda haka ba za su je wajen na Fatima radiyallahu ta'ala anha gidanta ba, maza ba za su je gidanta ba, ballantana su yi ta ruwaito hadisanta. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya da wata 6 ta koma ga Allah, kuma tana cikin gidanta, ba fitowa take masallaci ta kafa kujera kamar yadda su Abu Huraira suke ta ba da hadisi ba. To in mutum mai hankali ne ya san rashin dalilin rashin yaduwar abin da ta sani ne na ilimi ga yadda abin ba kirkira yake ba, san zuciya ba ne. In san zuciya ne duk sai kowa a tattara masa tili, shikenan in ka tara wa naka tili sai in ce a na wani ya naga kaɗan nima in tara wa na tili. To amma abu ne wanda yake addini ne, sai ya ji din ya ruwaita ya karantar. Aisha radiyallahu ta'ala ana ta tara hadisai saboda na farko kasancewar ta tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta zauna da shi kuma tana da ƙwaƙwalwa ba kaɗan ba, tana da ƙwaƙwalwa sosai. Yarinya ce matashiya lokacin da ya aure ta, tana da ƙwaƙwalwa sosai, kuma ga yawan tambaya kamar yadda tarihin ta yake nuna, tana da yawan tambaya, duk abin da ta gani sai ta tambaya. Sannan baya ga wannan, bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi tsawon rai, ta yi tsawon rai sai da ta ma ta kai shekara 48 a duniya bayan wafatinsa kafin ta koma ga Allah. Shekara ɗaya suka rasu da Abu Huraira, ta riga shi rasuwa, shi ya mata sallar jana'iza sannan gabatar su. Haka ta tara, ta samu lokaci mai tsawo. Sannan kuma Allah ya hore mata wasu daga cikin manyan malamai, kuma sannan yan uwa wanda suke da dangantakar karaba da ita, kamar Urwa, Urwatu dan Zubair ne, wato dan yar uwarta na Asma, kaga ita uwa take gare shi, sau haka yana shiga gidanta ya zauna da ita, ya ta tambayoyi, yana kwasa ilimin ta. Urwa ibn Zubair na ɗaya daga cikin alfuqaha us-saba, manyan malaman nan guda bakwai da aka yi a Madina. To Nana Aisha inna take a wajensa, kaga dole zai ji abubuwa, zai shiga inda duk ba kowa zai iya shiga ba, zai shiga ya zauna da ita, ya hira da ita, ya saurari abubuwan da ta ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗansa Hisham shi ya karwaito hadisanta daga wajensa, hadisanta daga wajen mahaifinsa Urwa. Sannan kuma ga Muhammad ibn al-Qasim, abin al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakar. Muhammad ibn Abubakar dan uwanta ne, yayanta ne, abin nan kaninta ne. Muhammad yana da ɗansa Al-Qasim. Ɗansa Al-Qasim ɗin shi ma yana daga cikin manyan malamai da aka yi a Madina, shi ma yana cikin al-fuqaha us-saba, kuma abin Aisha a matsayin gwaggwansa take.
Saboda haka yana shiga wajenta a kowane lokaci ya zauna da ita, ya ji hadisanta, ya zo ya isar. Kuma shi babban malami ne, faqihi ne. Sannan akwai wata da ta riƙa a gurinta, ana cire ta Amra, Amratu binta Abdurrahman. Ita ta riƙe ta ta girma. To waɗannan mutane guda uku, da namiji biyu mace ɗaya, Urwa ibn Zubair da Alqasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr da kuma Amratu binta Abdurrahman, ta hanyar su hadisan Aisha suka fi yaɗuwa. Sannan kuma ta zanto Aisha radiyallahu ta'ala anha ta zama babban mace, ta tsufa, kuma ga ta ummul mu'minin. Allah ya ara mata lokaci, sai ya zanto manyan manyan malamai da suke zuwa da ƙasashe in sun zo su Madina sukan je gidanta ta bayan shamaki, an sa labule, su yi mata tambayoyi ta ba su ansa. Zamanto wata uwar mumine kuma Allah ya kai ta wannan lokaci, kamar irin su Masruq ibn al-Ajda, irin su Yazid ibn al-Aswad, manya-manyan malamai irin su Ubaid ibn Umair, wanda suna tahowa ne wasu daga Kufa, wasu daga Basra, zo wurin Nana Aisha musamman lokacin hajji. In sun zo su je su ziyarci ummul mu'minin a gidanta, su yi masu tambayoyi, su ji wasu hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya sa hadisan suka yaɗu. Wanda ga wanda bai sani ba sai ɗauka abin son zuciya ne, haka kawai aka zauna aka ta rubutawa. Lokacin Umar ibn Abdul Aziz, khalifa daga cikin khalifofin Bani Umayya, Umar ibn Abdul Aziz, wanda ya hau karagar mulki shekara ta 99 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ya umarni cewa ya umarci Zuhri da Abubakar ibn Hazm cewa ku bi ku tattara hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman hadisan waɗannan mutanen guda uku da suka ji daga Aisha. Ya ce su tattara hadisin Amra, hadisin Urwa ibn Zubair da hadisin Alqasim ibn Muhammad da kuma hadisin Amra. Suka tattara shi, ya zanto shine farko farkon tattara hadisai da aka yi na Annabi sallallahu alaihi wasallama da izinin gwamnati a wannan lokaci, duk da cewa akwai waɗanda suka tattara hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama a gabanin wannan, to amma dai a da izinin gwamnati, abin da ake cewa official, su ne wanda suka fara yi. To wannan duka ga wanda ya karanta tarihin ilimin hadisi ya san waɗannan abubuwa. Wanda zai ta shirmansa zai ɗauka kawai daga baya da su Bukhari su Muslim suka zo suka yi ta rubuta abubuwan, aka fito ko musulmin duk duniya saboda duk ba su da hankali, batattu ne, ba su abin da suke ba, kawai suka rungumi abin suka riƙa cewa eh, annabi ya faɗa, annabi ya faɗa. Ba san cewa abu ne wanda yana da tushe ba. Idan muka duba da yawa daga cikin hadisan da wasu za su zauna su karanta a Sahih Bukhari su ci mutuncin Imam Bukhari dan ya rawaito wannan hadisan, saboda jahilci da rashin ilimi ba su san cewa hadisan nan ba kafin Imam Bukhari ma ya zo a duniya akwai su. In ka koma littafan da aka rubuta tun gabanin Bukhari, waɗanda suke malaman malaman Bukhari ma su suka rubuta littafan, za ga hadisan a ciki. Za ka zo ka ga hadisan da za su soki Imam Bukhari da ya ruwaito su, za ka same su a cikin Muwatta na Imam Malik. Imam Malik ya fi ma matsayin shi malamin Bukhari, malamin malamin Bukhari ne. Imam Bukhari yana ruwayar hadisi ne daga almajirai Imam Malik. Ya yi ruwaya daga Abdullahi bin Yusuf Tinnisi, ya yi ruwaya daga Abdullahi bin Maslama Al-Qanabi, ya yi ruwaya daga irin su Qutaybah ibn Sa'id, waɗanda dukansu almajirai daga cikin almajiran Imam Malik. Saboda haka shi bai ma zauna da Imam Malik ba, amma kuma waɗannan hadisan da ya rawaito duk suna cikin littafin, wasu suna cikin littafin Imam Malik, wasu suna cikin littafin Musnad Imam Ahmad. Imam Ahmad yana cikin ɗabakar malamai Imam Bukhari. Imam Ahmad yana cikin ɗabakar malaman Imam Bukhari, amma hadisan wasu suna cikin Musannaf Ibn Abi Shayba, Musannaf Abdul Razzaq. Ibn Abi Shayba ya rasu shekarar hijira ta 211, kaga ya riga Imam Bukhari. Haka nan akwai wasu littattafai ma da suka gabaci wannan, da suka gabaci waɗannan, Musnad Abi Dawud da Tayalisi da sauransu. So haka wanda bai sani ba sai ɗauka Imam Bukhari shine farkon wanda ya zo rubuta wannan, domin abin da ake buƙata shine idan aka rushe Sahihul Bukhari, kuma Sahihul Bukhari inda malamai suna cewa su ne mafi ingancin littafin Alkur'ani, to aka rushe shi, to ana ganin sauran littafai ba su wahalar rushewa ba tunda an rushe mafi inganci. Ban san cewa wani abu ne wanda yin wannan wani abu ne wanda wasu sun yi ƙoƙari ba su yi nasara ba, kuma insha Allah babu wanda zai yi wannan nasara biiznillah.
Tuma Allah ya saka alkhairi.
Ta tambayar mu ta farko a wannan rana ta zo daga wanda yake cewa malam, nasi ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi yin azumi a watannin Muharram da kuma Sha'aban. Shin malam, kimanin nawa mutum ya kamata ya a kowanne cikin watannin biyu domin ya dace da sunna?
Babu wani ƙayyadajjen kwanaki da aka ce iya su ko kuma kar ya wuce su. Abinda dai ba a so shine kai ya cika watannin gaba ɗaya, wato ya fara daga farkon wata har ƙarshen wata. Saboda haka in har ya yi a cikin mafi yawan abin da yake cikin kwanakin wannan wata shi kenan, amma kada ya yi ya cike watan daga farkon sa har ƙarshe. Shine abin da hadisi ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa cika wani wata ba da azumi tun daga farko har ƙarshe sai Ramadan. Na'am.
To sai wani kuma yake cewa malam, mahaifinsa ne ya rasu a cikin watan Ramadan kuma ana bin sa azumi, so za su rama mishi ne ko kuwa?
Duk wanda ya sha azumi saboda uzuri, larura da Allah subhanahu wata'ala ya halatta masa ya aje azumi saboda ita. Man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin ukhra. Allah ce wanda cikin ku yake mara lafiya ko kuma yana kan tafiya, to ya sha azumi ya biya a wasu kwanakin daban. Allah shi ya ba da izinin mara lafiya ya sha saboda rashin lafiya. To idan Allah bai ara masa wasu kwanakin ba ya karɓi ransa a cikin wani rashin lafiya, kaga ba a cewa ya mutu ya bar wani abu a kansa. Tunda da an ce da an bashi lokacin ne ba sai ce dan me bai yi ba, to wannan ya mutu cikin wani rashin lafiya bai samu yayi ba, to wannan ba a yi masa. Shi yana da uzuri gurin Allah subhanahu wataala, Allah bai dora masa yayi wannan azumi ba tunda bai bashi wasu kwanakin daban ba. Saboda haka babu magana a rama masa da ya mutu yana rashin lafiya bai wasu azumin muka ba.
Wannan yake cewa malam, yana da mahaifa guda biyu, amma kuma mahaifiyarsa ita ta ɗauki duk wata larurarsa ta rayuwa, mahaifinsa bai damu da wannan ba. Ya ce to yanzu ya samu wani matsayi, shin idan ya fi kyautata wa mahaifiyar tasa fiye da mahaifin nasa ya yi laifi?
To a nan kamar yana ganin biyan su yake yi, wato ya fi moruwa da mahaifiyarsa, don haka zai fi biyan ta sosai, wannan kuma bai more shi ba, zai biya shi sosai ba. Bai san cewa haƙƙinsu haƙƙi ne wanda yake na asalin samuwarsa ba, su ne sanadiyar zuwansa duniya, shi kenan sun cancanci wannan haƙƙin. Ko da a ce mahaifinsa bai masa komai ba, yana nan da haƙƙinsa daram. Kuma dole ne dukkan wani abin da yake buƙata na larura ka yi masa, dole ne ka yi masa abin da yake buƙata na larura. Kuma a sanin ɗabi'ar rayuwa ce cewa namiji ya fi mace buƙata, saboda shi akwai nauye-nauye a kansa. Ita kanta mahaifiyarka tana ƙarƙashin kulawarsa, shi ya waje bai kula da ita, ya ciyar da ita, sannan watakila akwai ƙannanka, sannan watakila ma akwai wasu wanda yake taimakawa. Saboda ka ga taimakon da zai buƙata a wajenka ya fi wanda mahaifiyarka za ta buƙata a wajen. Saboda haka kowa ka hidimta masa gwargwadon bukatarsa, ka daɗaɗa masa a cikin abin da zai ji daɗi, wajibi ne a kanka. Kada ka yi tunanin cewa ita ta biya maka kuɗin makaranta, ita ta damu da kukanka, ta damu da damuwarka, ka haka ita za ta fi kulawa. To a nan kamar kana biyan su ne wannan hidima da suka yi maka, tare da cewa sababinsa, wato haƙƙinsu ya samu asali daga sababin samuwarka, wanda kuma wannan baya canzuwa. Shi ne dalilinsa Allah ya fito da kai duniya, to shi kenan haƙƙinsa ya wajaba a kanka, ko da bai taɓa maka komai ba, kai ko da ma ya ɓata maka a rayuwarka, ya gallaza maka, ya ƙuntata maka, to wannan haƙƙin nashi yana nan, baka isa ka cinye masa haƙƙinsa ba saboda wancan abu da ya maka. Da haka ka kyautata ma kowannen su daidai buƙatarsa, ba tare da la'akari da cewa waye fi maka abin da kake so a rayuwarka ba, waye bai maka ba.
To sai wanda yake cewa malam, shin ya halatta mutum ya riƙa cewa a taya shi da addu'a?
Babu laifi don ka ce a taya ka da addu'a. Taya ni da addu'a ba shi ke nuna shi ba zai yi ba, wato shi ma yana yi kuma wani ya masa addu'a. Al'asulu shi ne mutum ya roƙi Allah da karan kansa, kuma ya ji cewa wato Ubangiji subhanahu wata'ala ubangijinsa ne mai tausayinsa, wanda shine al'aslu. Bawa ya ji cewa shi mabukaci ne gurin Allah subhanahu wataala, kuma Allah zai tausaya masa. Kai ya riƙa cewa shi kamar shi ba za a karɓi addu'arsa ba kuma za a tausaya masa ba. Ya riƙa jin cewa Allah zai tausaya masa kuma Allah yana biya, zai biya masa bukatarsa, shine al'aslu. Shi yasa wanda suka kai mataki na kusanci ga Allah subhanahu wataala ba su cewa wani ya masa addu'a. Akwai hadisin da ake ruwaitowa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Sayyidina Umar, kakkamanta da mu, zai tafi umara, kakkamanta da mu wajen addu'ar ka. Wannan bai inganta ba. Annabi bai taba neman wani ya yi mishi shi addu'a ba. Hadisin ku yi min salati, ku roƙa min Allah wasila, Wannan saboda buƙatar ka ne, ba buƙatar sa ba, shi buƙatar ka ne, domin kai in ka yi, Allah subhanahu wataala ne zai saka ka maka akan wannan. Don haka cikin rahamarsa ce ga al'ummarsa ya ɗora su akan wannan hanya, ba cikin buƙatarsa ba ce shi. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam baya neman buƙata da take wajen Allah ta hanyar wani, kai tsaye yake nema gurin Allah subhanahu wataala. To wannan shine al'aslu, amma wannan baya hana cewa ka yi ma wani addu'a, wani ya nemi wani addu'a gurin wani. Sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasu suna neman addu'a wajensa, sai ce ya Rasulullahi, ai mana addu'a kaza, ba ana fari, ana rashin ruwa, sun zo sun ce ai musu addu'a. An yi ruwa ya yi barna, sun zo sun ce ai musu addu'a, Allah ya tsagaita ruwan. Mace ta zo addu'a ta daina farfadiya, makaho ya zo ce masa addu'a, Allah ya da masa da idansa. Sahabbai suna neman addu'a gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sannan suna addu'a gurin junansu, kamar da Sayyidina Umar ya yi tawassuli da Al-Abbas, cewa Al-Abbas dan uwa ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda baffan sa ne, don haka ya fito ya yi musu addu'ar roƙon ruwa. Haka wannan babu laifi dan mutum ya nemi wani ya abin da ƴan uwa Annabi Yusuf lokacin da suka gane kuskuren su, sai suka ce ya abana astaghfir lana rabbana inna kunna khati'in, ya baban mu ka roƙa mana ubangijinmu, lalle mu mun yi kuskure. Ba ga sun roƙe shi cewa ya nema musu gafara, kuma ya yi hakan, ya nema musu gafara. Saboda ka babu laifi don ka ce wani ya taya ka addu'a, amma ka sani cewa ka ji buƙatuwar abin da karan kanka shi ya fi kusanci zuwa ga Allah saboda ka ce wani ya maka.
To masu kallon mu, kuna tare da shirin Fatoyin Rahma ne daga nan gidan talabijin na Rahma, kuma muna tare da shi malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci da Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda ke amsa tambayoyin da kuke aikowa. Kuma dai kuna damar aiko da naku sakonnin tambayoyin ta cikin wannan shiri. Za mu ɗora bayan hutun takaitaccen lokaci, ku dakace mu.
Ga kaɗan daga cikin shirye-shiryenmu da muke gabatar muku a tashar Rahama Talabijin. Shirin Mikiya. Shirin Bana Ƙwaina Sai da Zakara. Shirin Mu Koma Hanya. Shirin Barka da Rana. Shirin Idon Gari. Shirin Hantsi. Shirin Kano a Yau. Shirin Mata Iyayen Marayu. Shirin Daga Karkararmu. Shirin Ina Makomarmu. Shirin Daga Fagen Wasanni. Labarin wasanni. Shirin Waiwaye. Shirin Haƙƙina. Kaɗan kenan daga cikin shirye-shiryen da muke gabatar muku daga nan tashar Rahama Talabijin, farin cikin al'umma.
Tabarka mu da dawowa ta cikin shirin namu na Fatoyin Rahma, inda muke tare da shi malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci da Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda ke amsa tambayoyin da kuke aikowa. Kuma dai kuna damar aiko da naku sakonnin tambayoyin ta cikin wannan shiri. To malam, tambayar mu ta gaba ta zo daga wanda yake cewa dan Allah menene hukuncin mai neman taimakon aljani ko aljanu yayin ruƙuya ga marasa lafiya ko wata buƙata ta daban?
Wannan ba daidai ba ne, hali ne na bokanci. Mutum ya riga neman aljani ne zai taimake shi. Da farko dai shi wani aljanin da ya shiga jikin wani, kaga ya tabbata ba aljani ne na kirki ba, aljani ne na banza. So mutumin da aljanin da yake na banza kuma a gurin shi zaka nemi taimako, Ya cutar da wanda kake yi wa addu'a Allah ya ba shi lafiya, kuma a ce shi zai taimake ka har ila yau. Kaga duhun kai ya kare a nan, kuma ka yarda cewa ya ce zai taimake ka, har ma ka ce ya ce da kai ka yi amfani da kaza da kaza da kaza ka samu lafiya kaza, sai kuma ka yarda. Aljanu makaryata ne, da yawan suna ƙarya, saboda asalin su da suka aka samar da su daga gare shi shine Iblis, babban makaryaci ne, wani ce sadaka ka huwa kadhub. Saboda ka sun gaji wannan ƙaryar tare da daga asalin su, haka yawancin su makaryata ne. Don haka zai iya gaya maka ƙarerai kuma ka ɗauka akan cewa gaskiya ne, ka je ka cutar da kanka, ka cutar da wani. A na ɗaya ke da na biyu, babu wani aljani da kawai zai riƙa hidimta maka haka a banza ba tare da shi ma yana samun wani abu daga wajenka ba. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin cewa ranar da Allah zai tattara mutum da aljan ranar gobe kiyama, ya tara aljanu da mutane, wa yawma yahshuruhum jami'an ya ma'ashar aljinni qad istakthartum min al-ins. Allah ce ya ku dandanan aljanu, ya ku jama'ar aljanu, kun batar da mutane da yawa, kun batar da mutane da yawa. Wato Allah yana kama su da laifin sun batar da mutane da yawa. فقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا. Sai waliyansu, wato majibantansu, masoyansu cikin mutane, su ya Ubangiji mun dai amfani juna ne. Wato ba magana ce ta kawai sun batar da ba, a'a mun amfana da juna ne, mun yi musu abin da suke so, su ba su kai mana abin da muke so. Saboda haka shi aljani zai taimake ka, to kai ma sai ka yi masa wani abu, ka yi masa ne ya maka, amma ba kawai haka nan ya taimaka maka ba ya baka abin da kake da buƙata ba tare da ka yi masa abu na bauta ba, ba tare da ka yi masa wani abu na da'a ba. Saboda haka wanda suke wannan su ne bokaye, su biya wa aljanu bukatunsu, su ma kuma aljanun su biya musu bukatunsu. Amma haka kawai kana salihi mutumin kirki, kana karatun alkur'ani, kawai ka ce wai shaidan ya taimake ka, wannan ba za ta yiwu ba. Kuma Allah subhanahu wata'ala bai sanya wannan taimakekeniya irin wannan tsakanin mutane da aljanu ba. Tun daga lokacin Annabi Suleiman alayhi salam aka rufe ƙofar wani mutum ya riƙa hora da wani aljani yana sa shi yana hana shi. Annabi Suleiman shi ya roƙi a bashi wannan ikon, kuma ya rubi alfarma kada wani ya samu ban da shi, in ba shi ba kawai wani ya samu irin wannan. Allah ya yarda ya bashi. Hatta shi kansa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya sakar ma Annabi Suleiman wannan, bai sarrafa wasu aljannu ba. Sau haka bai kama aljani ya ɗaure shi ba, bai kama aljani ya kashe shi ba, bai kuma riƙa sa aljannu aiki ba irin yadda Annabi Suleiman ya riƙa yi. Ko ka taɓa ji a tarihi an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi aiki ya kira wani aljanu ifritu min aljinn ya aiki shi? Baka taɓa jin wannan ba. Ba dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai iya wannan ba ne, saboda waccan addu'a ta Annabi Suleiman, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya girmama wannan buƙata tashi, saboda haka bai yi nemi wani abu shi ma irin wannan. Don haka tun da har Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansa bai yi wannan ba, kuma wanda daga baya zo ce shi akwai wani aljani da yake masa biyayya yake sa shi ya hana shi, kaga tun daga nan zaka fahimci alaka ce ta bokanci ta hada su. Yana masa da'a, yana masa biyayya, yana masa bauta, yana ba shi wasu dokoki yana bi, shi kuma yake biya masa bukatunsa wanda yake ga zai iya. Saboda haka babu maganar wani yana ruƙuya ya ce wai aljani ya yi magana ya ce da shi ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, za ka samu maganin kaza. Duk wanda aka ya ce haka to a sauri a raba shi da wannan mara lafiya, kada a ƙara barin shi ya taɓa shi, domin zai cutar da shi ne ba zai amfana da shi ba.
To sai wanda yake cewa da Allah malam, wannan azkar din na Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbalan ya tabbata sau uku uku da safe da kuma yamma, ko kuwa azkar din safiya ne kawai?
Asalin hadisi yana da rauni. Hadisin Ummu Salama ne, Tirmidhi ya rawaito shi, Abu Dawud ma ya rawaito shi. Hadisin Ummu Salama wanda ya rawaito shi daga Ummu Salama wani maulanta ne, ce maulan li Ummu Salama, amma ba faɗi kowa ne shi ba. Saboda haka akwai mubham a cikin isnadin, duk isnadin ya zama akwai mubham a cikin sa da'ifi ne. Sakar wayar ma da'ifiya ce bata inganta ba, kuma ko da wacce ma ta zo da'ifiyar babu maganar adadi, cewa aka yi da asubahi kawai, bayan sallah asuba ya ce kaza, amma ba a faɗi adadi ba, kuma ba a faɗi yamma ba.
To sai wani yake cewa malam, menene hukuncin wanda yake yin sallar asuba a masallaci kafin a kira a salatu a masallacin da yake din, saboda an kira a wani masallaci daban?
Eh, sallar asuba ko ya sallar rakatul fajr?
Shin da ina da rakatul fajr kenan. Salatul fajr.
Yana salatul fajr ya ce? Eh, sallar rakatul fajr. Amma bai yi amfani zai zo masallaci kuma ya sallar shi kadai, in baka to ya zauna gida sai ya sallar sa bana. Ba hikima in sallar asuban zai zo yayi kawai yayi sai ya zo masallaci kuma ya ta shi kadai. Ai da sai ya yi ta a gida ba sai ya fito ba. A yana nufin sallar rakatul fajri ba a yi kiran sallah a wannan masallacin ba, amma an yi a wani masallaci. Ita raka'atul fajri ana yin ta ne lokacin da alfijir na gaskiya ya keto. Wato in dai har asuba ta yi alfijir ya keto, to lokacin sallar raka'atul fajr yayi, ba wai sai an kira sallar ba. Shi kiran sallar alama ce ta sanar da wanda bai sani ba cewa lokacin alfijir din yayi. Saboda haka idan mutum ya san cewa ta hanyar agogonsa ko kuma a'a yana la'akari yana lura da sararin samaniya ga cewa alfijir ya keto, ya tashi ya rakatul fajr shikenan, ba wai lalle sai an kira sallah ba.
Wannan kuma ya ce menene hukuncin bin limamin da yake riƙe mutane a ruku'u tsawon lokaci saboda masu tahowa da gudu su sami wannan raka'ar?
Ya halatta a bishi sallah, amma kuma ba haka ya dace ba. A limami yakan tsawaita raka'ar farko domin a samu sallar, amma ba ruku'u ba. Wannan bai zo ba, yakan tsawaita raka'ar farko, misali ruku'u yakan iya yin tsawo, amma ba wai dan batun wani ya riske shi ba, a sai dan ganin cewa ga raka'a ta yi tsawo. Amma mutum ya tsiri raka'a ruku'u ya yi tsawo, wannan kawai dan a riske abin da wannan baya daga cikin sunna. Amma kuma wannan baya hana abin shi sallah, ci hukuncin bisa sallah ya halatta.
To sai wannan shi kuma yake cewa malam, menene matsayin 'yan siyasa da suke riƙe da mukaman gwamnati da suke tallatar aikace-aikacen da suke na alkhairi ga al'umma? Shin hakan zai iya zama fadawa cikin riya ko kuwa abin da suka yi yayi kama da hakan?
Asali idan ayyukan na al'umman ne, wato ba a jihunsa suke yi ba, abu ne da dama aka ɗora musu alhakin su yi wa al'umma, gwamna ne ko ɗan majalisa ne da wasu haƙoƙin al'umma ya hau kansa, aka ɗora masa alhakin zai yi kaza ko zai yi kaza zai yi kaza, dan yayi ya sanar cewa yayi babu komai. Amma idan ya zanto wani abu ne da yayi da aljihunsa shi kuma yake tallata dan yayi kamfen, shikenan wannan abin da yayi dan kamfen shikenan ladansa kamfen ɗin da yayi da wannan abu. Amma in yayi ne na al'umma, kuɗin al'umma ne daman, dan ya fito ya nuna wa mutane cewa kuɗin da aka bashi yayi aiki kaza, yayi aikin gashi a zo a gani, wannan ba a cewa wani abu ne na dama aikinsa aka ɗora masa, kuma wanda suka ɗora masa akwai buƙatar su ga cewa yayi aikin. Haka babu laifi ya gina asibiti, a ɗauko 'yan jaridu a nuna musu to ga asibiti, kuɗin bajet da aka yi aka ce za a asibiti a nan gashi nan an yi, can ma an ce za a yi gada ga ta nan an yi, can ma an ce. Wannan ba a kiran shirya, saboda waɗanda suka sa shi aikin ko aka ba shi aikin ya yi musu, su yake gaya wa cewa ga nauyin da ya ɗora ya hau kansa ya sauke.
To sai saƙon da ya zo daga Abdurrahman Musa Banki yake cewa menene ingancin cewar idan mutum bai cire kafar wando ɗaya ba yayin fitsari ko yayi tsarki yayi sallah, sallarsa ba shi da ita?
Ban sai da aka samu wannan kaulin ba, wanda dai kaulin bai kama da kaulin malaman ilimi ba.
To sai shi kuma Awal Ibrahim Tanko yake cewa ingancin maganar da ke cewar duk wanda ya rasu ranar Juma'a ba za a yi masa tambayar kabari ba.
Akwai hadisin Abdullahi ibn Amr wanda Imam Ahmad ya rawaito da waninsa, amma akwai inqita'i a cikin, akwai da'ifi a cikin sanadin Hisham ibn Sa'ad da kuma Saif ibn Rabi'a, shi kuma yana da rauni, shi kuma yana da rauni sannan kuma bai haɗu da Abdullahi ibn Amr ba. An ruwaito shi ta hadisin Jabir ibn Abdullah da Abu Huraira, amma duk kuma ruwaya hadisin Jabir tana da rauni ƙwarai da gaske. Sanadinta hadisin Abu Huraira yana da rauni ba sosai ba. Sheikh Nasiruddin Albani ya inganta shi da waɗannan hanyoyin, amma bai yi la'akari da raunin da yake cikin hadisin Jabir, rauni ne mai tsanani ba. Sannan hadisin na farko wanda shine hadisin Abdullahi ibn Amr, shi kuma yana da illa ta ɓangare guda biyu. Shi yasa wasu malamai da suke raunana hadisin. Sheikh Nasiruddin Albani gabaninsa Gabaninsa Abdurrahman al-Mubarakfuri a cikin Tuhfatul Ahwazi ya ƙarfafa shi ma ruwayar, wanda akan sani shi Sheikh Nasiruddin Albani ya yi gini, wanda kuma wasu daga cikin masana suka warware wannan hukunci.
To wannan shi kuma yake cewa malam zai iya karantawa mamaci suratul Rahman da suratul Mulk domin neman masa rahamar Ubangiji?
Babu a cikin waɗannan surori guda biyu inda aka yi nassanta rahama ga mamaci. A surorin suna magana ne, suratul Rahman tana magana ni'imomin da Allah ya yi wa muminai, mutane da aljanu a cikin gidan aljanna, da kuma wasu abubuwa da suka shafi ranar lahira Allah ya magana a ciki. Suratul Mulk tana magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma kafirai waɗanda suka yi jayayya da shi, da kuma abubuwan da Allah subhanahu wataala ya sanya a sama da ƙasa wanda suke ɗauke da hujjoji da suke bayyana kaɗaitakar Allah subhanahu wataala, wanda kafirai suka kawar da kai ba sa la'akari da su. Haka babu cikin surori inda aka yi magana rahama ga mamaci. Mamaci in kana so ka masa rahama shine ka yi masa addu'a, kamar yadda Allah ya ce wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ka riƙa yi addu'a, Allahumma arhamhu wa afu anhu wa afihi wa akrim nuzulahu wa awsi mudkhalahu wa akrim nuzulahu innaka ya akramal akramin. Kai masa Allahumma ighfirhu warhamhu, Allahumma wasi' mudkhalahu, Allahumma ij'al al-jannata mathwahu. Duk dai addu'a da zaka nuna kana roƙa masa Allah ya masa wannan, shi ne abin da aka ce kai mamaci, ba karanta alqur'ani ba wanda aka ce a yi wa mai rai gargaɗi da shi. Ba a karanta mamaci alkur'ani. Kana iya karanta alkur'ani kai tawassuli da shi, kai addu'ar kuma daga baya. Bayan ka karanta alkur'ani ba tare da ka keɓance wata sura bi ainiha ba, abin da ya sawwaka ka ce ya Ubangiji, a dalilin karatun nan da na yi dan kai, ka yi wa wani rahama ka gafarta masa, wannan babu laifi. Amma kawai ka karanta kusurorin ka ce rahama gare shi, wannan babu inda aka samu wannan koyarwa daga ma'aiki ko kuma magabata.
Wannan shi kuma yake cewa assalamu alaikum malam, shin kowane mumini sai ya sha azaba yayin cire rai?
Allah subhanahu wataala ya ce ja'at sakratul maut bil haqq zalika ma kunta minhu tahid. Wato magagin mutuwa ya zo da gaske. Annabi sallallahu alaihi lokacin da ya zo rasuwa, kamar yadda ya zo a hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha, akwai ruwa a kwatanniya a kofi da shi, yakan san hannunsa a ciki yana shafa fuskarsa, da yana shafa a fuskarsa yana cewa inna lil mauti la sakarat, inna lil mauti la sakarat, lalle rutuwa tana da magagi. Sakarat shine shiddatul maut, shine tsananin mutuwa din. Haka kowane mumini zai biyo ta wannan gargada daga Annabi sallallahu alaihi kansa ga abin da yake cewa. Sai dai kuma azabtarwa lokacin mutuwa wannan ta kaɗai ta ga kafirai, su ake azabtarwa. Walau tara idh zalimuna fi ghamaratil maut wal malaikatu basitu aydihim akhriju anfusakum al-yawma tujzauna azabal huni. Saboda su kafirai su ake azabtarwa lokacin da aka zo karɓar su, amma ba mumini ba. Mumini ana aiko mala'iku su cire ransa a hankali, amma wannan cire ran dai dole zai zo da wannan zafin na farko, amma ba shine azabtarwa ba.
To sai wannan shi kuma mai saƙon yake cewa shine ya karɓi bashin naira 10,000 kusan shekaru 20 da suka gabata. Shi ne ke cewa shin idan yana son biyan bashin nan yanzu zai biya 10,000 ne, duk da cewa yanzu 10,000 ba ta da kima kamar wancan lokacin?
Ya karɓi ne bashin naira 10,000, zai ba da naira 10,000 ko mun daɗewa, ko da kuɗi ya kare, naira 10,000, naira 10,000 zai bayar, ko da kuwa a wancan lokaci tana daidai da 100,000 ko miliyan 1. A yanzu dai wannan naira dai ita ce naira dai, za ka wannan zai bayar. Kamar dala, inda dala ya karɓa, ya karɓi dala 10,000 wancan lokaci, yanzu dala 10,000 ta zama kuɗi da yawa. To ba zai zo ya ce ai wancan lokacin rate ɗinta, a dala 10,000 dai zai bayar. Haka nan in faɗuwa ta yi haka dai zai bayar, ba zai ce ai ta faɗi ba. Saboda haka shi bashi in ka karɓi abu, shi wannan abun kake mayarwa ba tare da la'akari da yanzu kimarsa ta yi ƙasa ko ta yi sama ba, ba a lura da wannan. Da yau misali dala ka karɓa, ka yanzu ka zo biyan shi ba ka biya shi da naira ba, ka ce yanzu a lissafa dala nawa take, sai ka je ka so dalar ka bashi, ta faɗi ne ko ta yi sama. Na'am.
To ne kita malam, menene matsayar musulunci akan liƙin kuɗi da ake a wajen bukukuwa?
Matsayinsa almubazzaranci da bin hanyar shaidanu. Makaɗi yana kiɗa ana liƙa ma Wani yana rawa ko wata tana rawa, ana gantsare gantsare, mace a tsakiyar maza tana gantsare gantsare ana mata liƙi, ko namiji ya zo yana gantsare gantsare cikin jama'a ana masa liƙi, wannan haramun ne. Kuma ita da shi mai yin haka dukkan su albazaranci suke yi, suna bin hanyar shaidan. Lana cewa la tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu li rabbih kafura. Lace kada ku yi almubazzaranci ko ya yake, innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin, masu almubazzaranci yan uwan shaidanu ne, shaidan kuma bai butulce wa ubangijinsa ne. Don haka duk wanda zai bi wannan hanya to ya sani cewa ya zama dan uwan shaidanu, kuma ya san cewa ga matsayin shaidan a gurin Allah, wata halitta ce butulu. Saboda Allah ya baka ni'ima, maimakon ka kiyaye wannan ni'imar ka yi abin da zai jawo maka yardar Allah subhanahu wata'ala, sai ka riƙa yin abin da zai ƙara maka fushin Allah subhanahu wata'ala. Wannan babu shakka abu ne da bai dace ba, saboda haka haramun ne yin haka.
To sai wannan tambayar take cewa mutum ne ya ja sallah, sannan sai daga baya tuna cewar alwalarsa ta karye, shin yaya zai yi alhali kuma mutanen da ya ja sallar kowa ya tafi?
Idan mutum ya ja sallah fara cewa ba shi da alwala, shi kadai abin ya shafa, shi zai gyara sallarsa. Su bamun da suka bi shi a zamanin su yana da alwala ba su da matsala a cikin sallarsu, sallarsu ta yi, ba sai ya nemo su ya gaya musu ba, kuma ko ya gaya musu ba dai a banza, wannan ba zai sa su sake sallah ba, su sallarsu ta yi. Gwargwadon yadda itikadin mai bin sallah yake ga limaminsa, gwargwadon da sallarsa take. Idan da limami zai zo ya ga, da mamu zai zo ya ga liman yana sallah, sai kula cewa sallar, sai kula cewa limamin nan yana da wani abu na